To da aka zo wanda za a yi wanda yanzu ake kai na demokaradiyya, sai wani daga cikin manyan malamai ya sami wanda ke da ruwa da tsaki a lokacin, ba zan faɗi sunan shi ba tun da yana raye, dukkansu suna raye. Ya ce mishi, kaga lokacin Sardauna an yi kuskure, an ba da mulki 1 ga watan Oktoba a lokacin a cikin tauraruwa Libra, mizanu kenan, bai kamata ba. Na Shagari ma aka yi, bai kamata ba, yanzu sai a canza. Sai ce to wanne za a canza? Sai ya ce ka ɗauki lokacin da duk ka ɗauka banda wannan zai yi tasiri. Sai aka duba aka ce bari a ɗauka a cikin Mai, saboda Mai ai tana cikin hutu, ta fi zuwa a cikin Mai ko? To kaga wannan ya fi tasiri. To yanzu shekara 20 da kusan shida yanzu ko da bakwai ana wannan. In ka haɗa da mulkin na su Sardauna da na su Shagarin, wannan ya ninka, saboda an yi a lokacin da ya kamata. Shi ya sanya ko juyin mulki za a yi, shi gogon naka Janar Babangida, ka san ana maganar juyin mulki to sai ka ce shi gangaren ya fi gwani ne. To shi da ya tashi duk abin da zai yi sai ya a cikin August. Saboda August lokaci ne mai amfani, tauraruwar Leo da Turanci ko Asadu a wannan lokacin take. Ko mutum ne in dai ya samu shugabanci kan ya samu zai iya wahala, amma in ya taɓa yana da wannan tauraruwar to sai dai a haƙura. Bari in baka misali da Kaduna. Daga lokacin su Sardauna har yanzu ba ɗan siyasan da Allah ya riƙe mushi da mutuncin shi a siyasan, da ikon shi a siyasan muƙamin, da kuɗi a siyasan, da duk wani abu a siyasa kamar Makarfi, ko akwai a zuwa yanzu dai wanda muke da shi a raye? To Leo ne taurari, saboda shi an haife shi cikin August. Wannan tauraro take da tasiri, shi ma Babangidan haka. Saboda haka shi ya sanya shi Babangida an haife shi a August, juyin mulkin ma da ya tashi a August yayi. Da ya tashi ba da mulkin ma zai ba shi ne kan August ɗin ya bayar. Saboda Leo ne, Asadu ne, zaki ne. Tana daga cikin taurari waɗanda take da amfani sosai wurin abin da ya shafi mulki. Na ga za a yi firamare na jam'iyyu. Ba zan ba da liket ba don ba kuɗi aka bani ba balle in faɗa. Daga ADC har APC akwai lokacin da ya kamata su kiyaya kada su yi firamare in suna son samun nasara. Akwai lokacin da ya kamata in suka kiyayi wannan lokacin aka yi, to sai a samu nasara. Lokacin da za a yi siyasan Buhari 2013 ko 14 kenan, wuraren haka. Akwai wani malami da ya bada, shi yana nan a raye malamin, amma su kila yanzu ba su ɗauke shi da muhimmanci ba, amma shi ya bada lokaci ya ce ga lokacin da ya kamata a yi firamare, ga kuma irin garin da ya kamata a yi firamare a yanayin garin. Don aka yi wannan sai ka ga an yi dace, saboda haka Allah ya shirya. Mutanen Russia suna da wani abu na da suke kiran shi da suna astronomia. Sunan wani ilimi ne na astronomy din ne, amma astronomia suke ce mishi. Suna da wasu taurari da suke kiransu da galastiska, daga galaxy da ake cewa galaxy, to su galastiska suke cewa. To suna da abin da suke kira da zinista. Shi ma wani nau'i ne na taurari wanda mu muke ce ma star, to su ziniska suke ce mushi. Moon, wata, suna kiran shi da suna Luna, haka suke kiran shi. Sun suna kiransa da suna Sunsa, kamar tsutsa zaka ce, amma Sunsa suke kiran shi. To idan suka haɗa waɗannan abubuwan, akwai wani abu da planet da take zagaye duniya da muke magana, wadda duniya ke zagayawa, suna kiran shi da suna Tuniyant da harshen su na mutanen Russia. Ita sararin samaniya suna kiranta da suna Cosmo da yaren su kenan na mutanen Russia. Idan suka zo kuma universe, ita duniyar mu kenan ko, to suna kiranta da suna Silima. To in ka haɗa waɗannan a lissafin su kaf, sai ka ɗauki sunayen mutanen da ko kuma sunayen jam'iyyar da ake so a ga wanne lokaci ne ya fi zama na sa'ata. Don aka yi sai a fitar da bayanin da ake so. Alhayyan wanda ya fara kalandar da ake kira da Jalali kalanda, da ita wannan ƙa'idar ya yi amfani. Akwai mutanen Nepal, mutanen kusa da India.
Akwai abin da suke kiran shi da suna Cologbigian, wani kaman ilimi ne nasu suma, ko su ce Kogol Shatra, wani abu ne na ilimi shi ma da suke amfani da shi, amma duk ma'aunai ne za a koya maka, za kuma ka iya, za ka iya fitar da irin waɗannan. Shi wannan Simon wanda ya fara yin agogo, ai da wannan ƙa'ida ya fara yin agogo. Ina tsammanin wanda ya biyo shi daga baya, wanda ya agogo mai awa kaza da minti kaza, wanda ake kiran shi da suna Peter Helen ne ko? Shine wanda ya fara yin agogo irin wannan mai awa kaza, minti kaza, saƙon kaza da sauransu. A aka zo aka fitar da Sir Sandford Fleming, wanda shi kuma ya yi timing zone na duniya guda 24 ya raba, nan tana gaban kaza da awa ɗaya, nan kaza da kaza, nan kaza da kaza. To duk waɗannan ƙa'idojin ake bi a fitar da wannan ilimin muka. Ba wai abu bane wanda mutane suke ganin wai a sai wani abu na ɓoye. A ilimi ne da shi ake amfani a tafi duniyar wata, a binciko kaza, a san kaza, a san kaza. Su kuma ilimin taurari na yanayi irin su a ce iwa, a ce su sarfa, a ce su ya sunansu, su zabuna, su ikili, su kalbu da waye, su kuma wannan wani ilimi ne su ma nasu daban. So da haka ainihin ilimin an samo shi ne daga huruful hija'iyya. Su ne sarakunan da aka yi bayan an yi ruwan tufa na duniya ta ƙare. To sarakunan da suka zo baya, a nan ne aka samu na farko alif, wanda ya gaje shi ba, wanda ya gaje shi ta, wanda ya gaje shi haka haka, su ne waɗannan huruful hija'iyya ɗin. To daga su ne aka fitar da ilimin taurarin, aka fitar da na hisabin, aka fitar da na ramlin, aka fitar da kowanne. Inda aka fara ɗora ɗan ba na wannan ilimin. Idan mutum ya je ƙasar Iraki,